Abubuwan da za su iya sa mutum ya dinga yawan fitsari, abin da ake kira polyuria ko kuma a ce frequent urination. Idan aka ce frequent urination, yana nufin mutum ya dinga yawan yin fitsari. And wannan yawan yin fitsarin da yake ya zo interfering da normal activities ɗin da yake yi na yau da kullum. Ko kuma idan aka samu mutum yana yin fitsari fiye da sau 8 a awa 24, duk za a iya kiran shi da frequent urination. So wasu daga cikin abubuwan za su iya sa mutum ya samu irin wannan matsalar sun haɗa da: na farko, shan ruwa da yawa. Idan aka samu mutum yana shan ruwa da yawa, hakan zai iya sa mutum ya dinga yawan yin fitsari. Abu na biyu shine UTI. Idan aka samu mutum yana da urinary tract infection. Ga duk wanda yake son bayani kan abubuwan da za su sa mutum ya kamu da UTI da ire-iren UTI da kuma alamomin shi, sai duba page ɗina saboda na yi bidiyo kan UTI. Abu na gaba shine ciki, mata masu ciki. Idan mace tana ciki za ta dinga yawan yin fitsari. Abu na gaba, yawan shan artificial sweeteners da carbonated drinks da caffeine. Idan mutum yana shan abubuwan da suke da caffeine da yawa, idan mutum yana shan carbonated drinks da yawa, all these drinks da in ka buɗe za su yi making noise, shi ma zai iya sa ya dinga yawan yin fitsari. Abu na gaba, idan aka samu mutum yana da diabetes mellitus, wato ciwon suga, shi ma zai sa mutum ya dinga yawan yin fitsari. Abu na gaba kuma, idan aka samu mutum yana da diabetes insipidus, shi ba ciwon suga ba ne, shi matsalar da ake samu shi ne mutum zai ta fitar da ruwan da suke jikin shi ne, shi ma yana sa mutum ta yawan yin fitsari. Abu na gaba, idan aka samu mutum yana da kidney stone, shi ma zai iya sa mutum ya dinga yawan yin fitsari, ko kuma idan aka samu mutum yana da kidney infection, shi ma zai iya sa mutum ya dinga yawan yin fitsari. Abu na gaba, idan aka samu pelvic floor muscles na mutum are weak, idan aka samu waɗannan muscles ɗin da suke tare da ƙasan pelvis na mutum sun zama weak, to mutum zai iya yawan samun yin fitsari. Abu na gaba, idan aka samu mutum yana da bladder stone, wato akwai dutse a cikin bladder shi, a cikin ma'ajiyan fitsarin shi, so nan da nan zai dinga jin yana jan fitsari saboda wannan dutsen ya tare wani part na bladder, ba zai iya riƙe fitsari yanda ya dace ba. So fitsari kaɗan da ya taru, sai mutum ya dinga jin yana so ya je ya fitsari. Abu na gaba, idan aka samu mutum yana da bladder cancer, shi ma zai zo yana samun yawan yin fitsari. Abu na gaba, ga maza, idan aka samu suna da BPH, wato benign prostate hypertrophy. So wani matsala ne da maza kawai suke samu saboda maza kawai suke da prostate. So prostate ɗinsu zai zo ya ƙara girma, and mafi yawanci ya fi kama elderly men, waɗanda suka manyanta. Shi ma wannan matsalan zai iya sa mutum ya zo ya dinga samun yawan yin fitsari. Abu na gaba, prostate cancer. Idan aka samu wannan prostate ɗin da dai na gama muku magana yanzu da na ce maza ne kawai suke da shi, ya samu cancer, cancer ya kama wannan prostate ɗin, so mutum shi ma zai iya zuwa ya ta yawan samun fitsari. So waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan za su iya sa mutum ya dinga yawan yin fitsari. Amma idan mutum ya samu matsalar yawan yin fitsari har ya zo yana interfering da al'amuran shi na yau da kullum, sai ya je asibiti. In ka je asibiti, a nan ne za a gano me yake damun ka, me ya sa maka yawan yin fitsari. In abu ne da yake buƙata a magance shi, a magance shi. In abu ne da yake buƙatar a baka shawarwari, misali yanda muka ce irin shan caffeinated beverages, shan carbonated drinks, abubuwa masu artificial sweeteners haka, kamar yadda na gaya muku, suna sa mutum ya dinga yawan yin fitsari. So idan irin haka ne, kun ga sai a ba mutum shawara kan ya rage da sauransu. Idan kuma irin cuta ne da yake buƙatar magani, sai a ba shi magani, a mishi abubuwan da suka dace. Allah ya sa mu dace.